Shirin Arewa Ina Mafita. Masu sauraron kusa da na nesa, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri mai taken Arewa Ina Mafita. Shirin yadda zai dinga zuwa muku a dandalin sada zumunta, kuma zai fi mayar da hankali ne akan yanayi da kuma rayuwar al'umman arewacin Najeriya da ma samar da hanyoyi ta yadda al'umman arewacin Najeriya za su magance matsalolinsu da karan kansu. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, ni ne zan jagoranci shirin. Da fatan za a gyatta zama domin a yi sauraren shirin lafiya. To da shike Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya. Kuma a wannan babi na farko na shirin namu za mu ɗan yi waiwayen ne inda za mu dubi irin bayanai da marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule ya yi a kan wasu daga cikin jagororin Arewa, musamman Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firaministan farko a Najeriya, da kuma tsohon Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. A wancan lokacin, yayin tattaunawan ɗan masanin Kano da Abdulsalam Ibrahim Ahmad na BBC, ya zayyano wasu daga cikin kyawawan halayyar mazan jiyan waɗanda su ne har gobe arewacin Najeriya ke tutiya da su.
Tafawa Balewa misali, shi ne Prime Minister, a lokacinsa akwai mai. Ni ne ministan mai. Shekara ta kusan 7 a nan, tun daga 1959 har zuwa 1966 lokacin da aka yi kuɗin. Ni ne ministan mai. Duk abin da ake a mai ɗin nan a lokacin mu aka yi ƙoƙari aka yi su. Ga Prime Minister yana shine shugabana. Amma Tafawa Balewa bai taɓa aiko min ya ce ga wani abokinsa ko wani kamfani da yake da sha'awa a cikinsa ko wani ɗan uwansa ko wani abokin aikinsa in ba shi rijiyar mai ko in ba shi license na ɗaukan mai. Wallahi bai taɓa yi ba. Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Tun da shugabana bai yi ba, ni waye ni zan yi? Wallahi lokacin da aka yi ku, Tafawa Balewa ba shi da kwabo a account nasa a banki. Sardauna da aka yi ku, bashi ake bin sa a banki. Ni ɗin nan da nake maka magana, wallahi sai da na ranci kuɗi sannan na aiko da iyali na gida daga Lagos. Ba ni kusan shekara 7 ina kula da mai na ƙasar da lantarki da sauran ma'adinai. Sardauna da ya mutu gidansa na ƙasa ne. Prime Minister da ya rasu gidansa na ƙasa ne a Bauchi. Ɗaya daga cikinsu ba wanda yake da gidajen haya ko motocin transport, ba wanda yake da hannun jari a wani kamfani. Irin zaman da aka yi kenan. To yanzu waɗanda suka yi zama irin wannan a ce za a manta da Sardauna?
Sardauna dan Muhammad.
Duk mutum tara yake, ba goma ba. Ai ba a ce wai mutum ba shi da laifi kwata-kwata. Wannan cika sai Allah, ba dai mutum ba. Amma ko me yi kuskuren da Sardauna ya yi ko kuma gwamnatin ta yi, ta yi rawar gani, kuma kuskure ne na mutuntaka. Don ba za ta yi ba a ce an zauna kai kana mutum ba kai kuskure ba. A ce komai kai daidai ne, kuma kai ɗan annabi maza ne kai.
Hakika gaba ta wuce, yanzu baya adda saura. Anya kuwa abu ne mai yiwuwa a sake samun irin su Sardauna a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya?
Ai babu abin da ya gagara Allah. Allah da ikon sai kawo inda suka fi su ma in ya ga dama. Amma ya kamata mu yi ƙoƙari mu ƙudiri niyya, domin an ce Allah yana taimakon wanda yake taimakon kansa. Mu tsaya mu yi ƙudiri niyya za mu taimaki kanmu da kanmu, sai Allah ya taimake mu.
To yanzu su talakawa a nasu ɓangaren, kana jin akwai yadda za a yi su zakulo shugabanni na ƙwarai irin su Sardauna su ɗora?
Idan suka bar kwaɗayi, a nan ne nake so don Allah dan Annabi mutane su gane. A baka ɗan abin da bai kai ya kawo ba wanda za ka kashe cikin 'yan kwanaki, ka je ka zaɓi mutumin da yake bai cancanta ba, ka kuma san bai cancanta ba, kana cutar kanka ne. Abin ya ƙare ba da daɗewa ba, ka zo ka shiga bala'i a hannun wani lalataccen shugaba. To idan jama'a suka kulle a zuciya, sai yasa ce ya kamata mu ma mu taimaka kan mu, mu kulle a zukatanmu cewar ƙasar ta fi komi a wurinmu. Na san akwai talauci a ƙasar, amma ya za a yi mu kau da wannan abu? Sai mun kau da makwaɗaitan shugabanni.
Maza an kwanta dama. Shin irin waɗannan kyawawan halayya da kuma ɗabi'u na Sardaunan Sokoto da aka lissafo, al'ummarmu na yankin arewacin Najeriya na yanzu suna da irin shi? To ina ne za a samar da mafita domin samar da mutane irin su Sardauna da ma masu kishin ƙasa, musamman a shugabanninmu na yanzu? Kuma da shike na ce shirin namu na farko waiwaye ne adon tafiya za mu yi, musamman wasu daga cikin hirarraki da aka yi da ɗan masanin Kano, Alhaji Yusuf Maitama Sule, dangane da shiyar arewacin Najeriya da ma shugabanninta. A wannan lokacin ma zan kawo muku wani tsohuwar tattaunawar ne da aka yi da ɗan masanin Kano a lokacin da Najeriya ta cika shekaru 52 da samun 'yancin kai. Na tabbata duk wani ɗan arewacin Najeriya da ma cikakken ɗan Najeriya idan ya ji wannan tattaunawar, dole sai zuciyarsa ta kaɗu domin irin shawarwari da ma ɓangarori da marigayi ɗan masanin Kano ya taɓo. Da za a ce al'ummar Najeriya da ma shugabanninta za su yi amfani da irin waɗannan shawarwari, watakila da ba a nan muke ba.
Ina da kyakkyawan zato in Allah yarda za mu tsallake. Kamar yadda muka tsallake wa'yancan rikice-rikice da muka shiga daga baya. In Allah yarda za mu tsallake wannan rikicin da muke ciki. Babu shakka a yanzu abubuwa sun taɓarɓare, babu ganin girman juna, babu kula da haƙƙin jama'a, babu a riƙe amana, babu adalci yadda ya kamata, duk wannan. Amma insha Allah za mu tsallake. Amma muka samu shugabanni na gari, domin sallah daga liman take bashi. Samu shugabanni na gari suka nuna hanya, to in Allah da za mu tsallake. Ba da banza ba Allah ya haɗa Najeriya wuri ɗaya, kabila daban-daban, addini daban-daban, harshe daban-daban, kai yanayin ƙasa ma daban-daban. Ubangiji subhanahu wa ta'ala inda ya ga dama sai ya yi mu duk iri ɗaya, amma cikin ikonsa ya yi mu daban-daban. Kuma a cikin ma'ayar Qur'ani ke cewa ya yi mu daban-daban dan mu fahimci juna, ba dan mu rikici da juna ba. Najeriya ɗin nan ni a fahimta ta, Allah ya haɗa mu wuri ɗaya don wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu yi a duniya da Afirka kuma musamman. Mu jagorancin Afirka, mu jagorancin baƙar fata a duniya. Ba za mu yi wannan jagorancin ba in a gida ba mu haɗa kanmu ba mun ga girman juna. Kuma Najeriya da kake gani ɗin nan ƙasa ce mai arziki. Arzikinta ba za tabbata ba sai mun haɗa kanmu. Ai ba mai ba ne kaɗai muke da shi. A nan arewa muna da dema, muna da gwal, muna da farar wuta, muna da siminti, muna da kuza, ga kuma ƙasar noma. Babu abin da bamu da shi Allah ya mana, amma muna buƙatar haɗin kai da fahimtar juna da tsoron Allah. Kama abin da za mu tabbatar da shi shine adalci. Shi mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma ba tabbata da zalunci ko da da musulunci. Adalci shi ke kawo zaman lafiya, zaman lafiya shi ke kawo ci gaba, ci gaba shi ke sa mutane samu abin yi. In mutane suna da abin yi ba sa tunanin fitina. Mara aikin yi ai abokin hirarsa shedan. To kana da abin yi. To in aka samu shugabanni na gari waɗanda masu son ƙasar ba masu son kansu ba, masu tausaya wa talakawa, masu yin adalci, ba azzalimai ba, ba mutirafai ba, ba fasikai ba, to in Allah ya yarda za mu tsallake, kai za mu tsallake cikin ikon Ubangiji. Domin komai yake da farko yana da ƙarshe, Allah ne ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Da dai fatan mu shine Allah sa 'yan Najeriya su gane akan cewa haɗin kanmu shine mutuncinmu, haɗin kanmu shine zama lafiyan mu, haɗin kanmu shine arzikin ƙasarmu, haɗin kanmu shine martabarmu da mutuncinmu a idon duniya. Duk harkar duniya, musamman gwamnati, abin da yake ci da ita gaba, faɗakar da mutane, mutane su faɗa, su fahimci me ake ciki, me gwamnati take ciki, me take musu, me take musu. To ai su mutane bisa gaskiya jahilai ne in ba an sanar da su ba ko? Ai ta Hausa ne suke cewa makaho bai san ana ganin sa ba sai an taba shi. To a taba mu mu ji. A yi abu a harshen mutane zai fi. Kai duk yadda muka kai da Turanci, ko da mu ne Churchill, mu yi magana da harshen mu, mutanenmu za su fahimtar mu. Akwai ƙasashe da yawa a duniya wanda suka gane in suna son su ci gaba, duk irin abe da aka ci gaba ɗin nan a duniya su mai da shi a harshen su suka yi kuma suka samu ci gaban. Mu ma mu ƙoƙari a dinga maganganu nan da harshen manyan harsunan nan dan jama'a su fahimci abin da ake kai, dan jama'a su ba da goyon bayan su. Ai da ana yin haka. Da ba kuna yin, da ba ana karanta labarai ba da Ibo da Yarbanci da Hausa, ko ba yi? To gani kuka yi abin bai kyau wani aka bari? To yanzu dai ma da aka yi yayi daidai. Kuma na ce faɗuwa ta zo daidai da zama, domin yadda abubuwa suka taɓarɓare yanzu, kuma mafi yawan waɗanda suke abin ya shafa mutane ne waɗanda suke ba su jin Turancin sai harshen su. A yi magana da harshen su, a fahimtar da su, a jawo hankalinsu, a roƙe su, a lallashe su, a nemi goyon bayan su da haɗin kansu shine fi dacewa. A yi da harshen su shine alheri.
To jama'a, kun ji dai, da fatan al'ummar Najeriya musamman na shiyar arewaci za mu cika wannan buri na mafarki na marigayi ɗan masanin Kano, Alhaji Yusuf Maitama Sule, wanda ya yi na cewa komai daɗewa Najeriya musamman arewaci za ta gyaru. To muna fatan ganin haka, wanda kuma da hakan ne shirin namu ya kammala a wannan lokaci. Sai a tara wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 8 na dare domin sake sauraron wani sabon shirin. Yanzu kam sunana Mubarak Aliyu Sabo Yaro nake cewa na barku lafiya.